Mu kusan kullum niyyar mu ita ce mu tallafa wa abokanan matasa da ayyukan za su dogara da kawunansu. Dalilin wannan ne ya sanya kaga na shiga na fita, na shiga cikin harkar wutar lantarki, inda muka samu wasu ɓangarori daga nan cikin jihar Katsina, wanda cikin birnin Katsina da kewaye, wanda muke kula da su, suke ƙarƙashin kulawarmu. Muka ɗauki ma'aikata wajen mutum 100 da wajen ko 12 ne wanda suke aiki a wannan wuri. So yau muna da wajen wata 4 kenan da suka fara aiki karɓar kuɗin wutar lantarki a cikin jihar Katsina. Na ga ya dace, saboda an samu canjin shugabannin wannan wutar lantarki, wata KERCO da ke Kano. Ya kira mu meeting shekaran jiya, na je Kano, mun zauna mun yi maganganu da shi ta yanda ni nake so in ƙara samun, in ƙara faɗaɗa wannan kamfani nawa zuwa wasu ɓangarorin suka shahi Ɗan Ɗagoro da nan Hospital Road. Kusan in ce maka nan cikin garin birnin Katsina baki ɗaya nake so in ga ta kuma ƙarƙashi na. To mun je mun zauna mun yi meeting da su, sun gaya mana abubuwan da suke so mu achieving wajen target ɗin da suka ba mu. Shi yasa na kira yara na, ma'aikatan mu da ke ƙarshen wannan DM Kurfi KEDCO, su zo mu zauna mu tattauna da su, ina aka kwana daga lokacin suka fara wani aiki zuwa yanzu, ina muka ci gaba, ina ne muka samu matsala. Kuma muka ƙara ba su ƙaimi da su jajirce su ci gaba da yin wannan aiki, domin wannan aiki idan suka bari ya lalace, to sun cuci al'umma da yawa. Daga cikin matasan da ake aiki ɗin nan, na nuna musu cewa ban san kowa, ban da wani ƙane, ban da wani ɗan uwa a ciki, duk yara ne wanda suka shahi cikin garin Katsina da irin Jibiya da Ɓatagarawa da Dutsin-Ma da Kurfi da ke aiki a wannan kamfani. Saboda haka sun ƙara tabbatar mana cewa za su jajirce domin su ga cewa wannan kamfani ba su ba mu kunya ba, mu ma ban ba hukumar wutar lantarki kunya ba wajen gajiyawa da niyyar mu ta kasuwanci da muka kulla yarjejeniya tsakaninmu da su. In muka yi la'akari da abubuwan da take an sa a da, an samu canji. Dalili kuwa na farko, duk da mun samu matsalar tattalin arziki a wannan shekarai, za ga cewa mutane da haka nan suna dagewa domin suna samun wuta. Muna ƙoƙari mu ga cewa an samu masu wutan nan kuma suna biya a inda ya kamata. So kuma yaran nan ka san farkon aikin su ne yanzu suka fara aikin nan, saboda haka yanzu ne suke fara gogewa. Sannan kuma ita kanta KEDCO, in ta yi la'akari da yadda take expenses a da, suna kashe kuɗaɗe, to yanzu sun samu, sun yi saving wasu abubuwa da dama gaske. Kuma sannan lokacin nan ma'aikatansu da suka ɗauka suna biyan su kuɗi albashi mai tsoka, mai yawa fiye da mu wanda muke biya, amma ba sa samun biyan buƙata. Kuma sannan mu mun ƙara faɗaɗa ma'aikatan. Idan da suna da ma'aikatan da ba su wuce mutum 30 ba, to mu saboda yanayin da ake ciki yanzu mun faɗaɗa shi ya kai yaro wajen 100 da wani abu. So kaga mu mun san an ci gaba, su ma sun san an ci gaba. Saboda haka shi ya sanya ma nake ƙoƙarin in ga cewa na ƙara samun wasu eriyoyin a nan cikin birnin Katsina domin mu ƙara ɗaukar wasu yaran matasa domin mu rage masu zaman kashe wando da wasu 'ya'yan sun yi shekara 10, 8, 7, 6 da gama karatun sakandare ko diploma ko digiri, babu aikin yi. Da yawa daga cikinsu muna samun response na iyayensu da su kansu yaran, da aka ga sun dan caccanza fiye da lokacin da aka shiga cikin system ɗin nan. Saboda haka an samu canji ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara ba da himma da mu ƙara double effort namu na abin da muke samu na shiga a wannan yankuna da muke take da shi insha Allah. Kamar yadda ka riga ka sani cewa in ka taimaki dan wani, kamar ɗanka ka taimaka. Idan ka lura, babban matsalar da muke fuskanta wurin attajiranmu, za ka cewa kusan kowa idan ya samu arziki abu biyu yake yi. Kawai kura ce, daga ita sai 'ya'yanta, daga shi sai 'ya'yan za ka suna fantamawa, ko kuma ya ɗauki dukiyar ne ya kai ta wani jiha maimakon jihar da ya hito. Mu sani cewa kamar inda Allah kaddara maka cewa kwanan ka in ya ƙare nan zaka mutu, to mu ɗauka cewa a jihar ka Allah ya kaddara za a rufe ka. Da kyau kuma abun alfahari ne a ce yau ka waye gari a ce ka mutu wani wuri, an kawo ka jihar ka, mutane sun yi dandazo suna kokantawa, suna jajanta rashin da aka yi na naka, ba don koyi ba, saboda ayyukan alheri da ka jawo ma mutanen ka na wannan jiha. Amma da yawa za ka ga cewa wasu sun samu arzikin sun kai su wasu jihohi can, ko sun kai su wata ƙasa wanda babu ka da wani ɗan jiha bai da wata alaƙa da zai je ya amfana ko ya aiki a wannan masana'anta tashi ko wannan wurin kasuwanci nashi. Saboda haka kuma yin wannan na ka ce da kai sai 'ya'yanka, mu lura fa cewa in ka lura yanzu mafi yawan mutanen da suke Riƙe arziki daga su sai 'ya'yansu, to za ka ga cewa 'ya'yan fa ba wa 'ya'ya ba ne ba wanda su kansu suke jin daɗin su. Suna tare da su ne kawai saboda baban za su 'ya'yansu dai ne, amma ba dan suna yi musu abin da suke so ba, ko kuma ba dan sun yi 'ya'yan talakawan da ya kyamata ba ya fifita nasu. Idan ka gina ɗan wani, ɗan ka gina. Domin misali, idan ka zo unguwarku ka ƙi taimakon 'ya'yan makwabta, to in kai wasa 'ya'yan makwabtan nan su za su zama criminals, su riƙa jin zahin 'ya'yanka, su riƙa jin zahinka. In wani taimako zai zo ko kuma cutarwa za ta zo, su cutar da kai. To kaga kayi gudun gara ka haɗa gidan zago. Amma idan ka taimaki dan wani, ina tabbatar maka da cewa kai ma Allah zai taimaki ɗanka. Saboda haka ni kiran zai yi ga iyayenmu masu arziki na jihar Katsina da yayyenmu masu arziki na jihar Katsina, babu abin da za ka yi ka burge mu jihar ka ta Katsina, jihar ka da ka hito ko garin ku da ka hito, illa iyaka a ce ka samu damar za ka taimaka ma al'umma, ka taimaka ma mutanenka. Shine darajarka, shine mutuncinka. Ba wai kawai kana da kuɗi ba ne ba ka buɗe ka je ka ɗauki ƙatti su je su yi maka aiki, ka biya su tashi su tafiya su, baka kawo kowa ba sai 'ya'yanka. In ka duba za ka ga cewa mafi yawa masu arziki na jihar Katsina har yanzu dai, har yanzu in ka duba sama da shekara 40 ko 50, in ka duba da ke za ka samu mai arzikin da ya arziki a jihar Katsina, ya yi ansa kiran shi na sunan arzikin Katsina, da ke cikin mutum 80 da ke za ka samu mutum 10 wanda ɗan ɗan shi ya gaje shi. Da yawa daga cikinsu 'ya'yansu za ka ga cewa ba 'ya'ya ba su da irin halayensu, ko kuma ba su zama 'ya'yan kirkin da ake so su zama ba, ko kuma ba su kawo ba yadda za su zama. Da yawa daga cikinsu muna gani, za ga da yawa daga cikin ga arzikin sun yi, amma daga inda suka riga suka mutu, arzikin gidan ya mutu. Sai da a ce wancan dan uwan ne ko jikan wani ne, amma arzikin ya mutu daga nan. Domin me? Bai kawo dan wani ba, dan dan shi ma bai mai hanyar da ya kamata ya zama dan kirki ba, illa iyaka kawai yana kallon shi a matsayin a in ya mutu yana da gado, gadon kuma ya zo ya lalace, ba zama zai bace, domin bai koya mai yadda za ya ta da kasuwancin da yake a kai ba, bai koya mai yadda zai tanada abin da za an mutu za a ba mashi ba. Saboda haka ni kira ga masu arzikin jihar Katsina, wannan insecurity da muke fama da shi ya zama wajibi mu faɗaɗa abin da Allah ya ba mu iko, ko na kasuwanci ne ko na ɗaukar ma'aikata ne, ya kasance cewa ka ɗauki ɗan da bai tsammanin ma ko bai sa ran zai iya zama wani abu, shi ma ga ya zama wani abu. Za ka ga cewa zai maka addu'a kuma zai ma 'ya'yanka, kai ma 'ya'yanka sai ta dalilin sai Allah ya shirya maka 'ya'yanka. Amma in ka ce za ka yi 'ya'yan wani mugunta, kai kullum 'ya'yan kake so su zama masu arziki, to har yanzu da mu dai a jihar Katsina in ka duba za ka gani ɗaiɗai ne za ka ga cewa ba a cewa babu gidan Alhaji wane wanda ya arziki da shekara wajen 50 da ta wuce. Ɗaiɗai ne za ka ga an ci yau ga ɗan ɗa guda ya zama wani gimshiki a gidan wanda za a ce shi ke riƙe da gidan baki ɗaya. Za ka cewa gidan kawai in ya mutu sai da a ce wancan in ka ga ɗan Alhaji wane sai baka tausayi. Saboda ina kira ga cewa mu daina yi mu kanmu mugunta, domin wannan mugunta ce. Kuma arziki an Allah ya baka ba kai kaɗai ba, na al'umma ne, domin baka yi kowa ba, Allah ya zaɓe kai baka. Saboda haka abin da yake so Allah ya ce dama dukiya wadda ta yi albarka ita ce wadda al'umma suka fi amfana da ita. Saboda haka amfana dukiya ita ce za ka ga mutum da kuɗi amma baki ɗaya ba wanda zai yi arziki da shi, domin abin da yake mishi bai kai da ya arzikin ba, ko kuma in wani abu ya taso wanda zai iya mashi kare mutunci babu sosai, dai shi zai ɗauki kuɗi ya ba da aje a mai, amma bai kafa mutanen da ko yana nan ko baya nan za su kare mashi mutunci ba, sai dai shi zai ɗauki kuɗi har gobe har jibi shi ke ɗauka kuɗi, zai ɗauki kuɗi ya ba da a mai hidima, amma bai kawa mutane suka yi arziki da shi ba, wanda ko baya nan a ce wani zai kashe miliyan 100 kan shi, wani zai kashe miliyan 50 kan shi, har yanzu babu su. Saboda haka ni kiran da nake, mu daina wannan mugunta, mu taimaki 'ya'yan marasa ƙarfi. Kamar na gaya maka, na gaya ma yaran nan, na gaya ma yaro 110 wani abu, yaro ɗaya ne wannan sanan da alaƙa da shi ta jini a cikin su baki ɗaya. Da yawa da 85% ma ban ma su taɓa ganin su ba. Saboda haka ban san wa ya kawo su ba, ban san yadda aka Allah ya kawo su a cikin wannan tafiya ba. Amma na ɗauke su aiki kuma na gaya musu cewa wannan in Allah ya yarda na ƙara samun damar sauran eriyoyi su zan ƙara ɗaukar yaran wannan jiha tamu daga ko ina yake, inda ɗan Katsina ne zan iya ɗaukar shi ya aiki a ƙarƙashin kamfanoninmu in Allah ya yarda.